أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da shiri na musamman, babban bako kuma na musamman a cikin shiri na musamman, wanda shi wannan shiri da za mu tattauna, za mu ji muhimmancin aikin yi ga matashi da kuma irin gudunmuwar da matashi zai bada a cikin al'umma ta. Wanda babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Muhammad Awal Sharif. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da ƙoƙari.
Masha Allah. Masu to na'am, to sai da muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri bako na musamman.
Alhamdulillah, muna ansa kuma muna muku jinjina akan wannan ƙoƙari da kuke akan wannan tasha da kuma waɗannan shirye-shirye da kuke. Allah ya ƙara ƙarfafan ku, Allah ya ƙara taimaka muku akai, alfarma sai na Rasulullahi.
To amin.
Alhamdulillah.
Na'am, wannan shiri dai namu mai suna Bako na Musamman, muna so mu tattauna ne da ku akan abin da ya shafi matasa. Wanda tambaya ta farko wadda nake so in yi muku shine, me ake nuhi da matashi? Na'am.
To, a'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal hatim lima sabaq nasir al-haqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Watan a jimlace, matashi za mu iya cewa yana da fasara kusan kaman guda uku ko huɗu. A zamanance fasaran da aka kira matashi daban. A addinance, addinin Musulunci, kalman da ya kira matashi ko kuma ma'anan matashi daban. A al'adance ma'anan matashi daban.
Shi ma Daban, masha.
To wannan su ne kamar za a iya cewa asasi ko kuma tushe guda uku wanda suke ba da ma'ana akan matashi.
Ta Na'am.
To sannan kuma a yanzu a zamanin da muke ciki, wanda nake ganin zan fara kawo wannan na ƙarshe kamun na kai mataki na farko.
Masha
Zan ɗauka daga ƙasa zuwa sama. Yawa, zan yi taraki kenan ko?
Na'am.
Yawa, akwai hukuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ake kiranta da suna UNESCO. Ma'ana UNESCO ɗin nan watan United Nation Educational and Scientific shine ma'anan UNESCO ɗin, and Scientific Cultural Organization. Watan wata hukuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya wanda zan iya cewa Turawan Yamma suka kafa, wadda take lura da yanayin ilimi da yanayin kimiyya, ilimin kimiyya da yanayin al'ada, wadda ita ce kamar take lura da al'amuran da ya shafi kamar matasa, za mu iya cewa kai tsaye. Duk da yake su a definition ɗin da suka kawo ba su tsaya akan matsaya ɗaya ba. Idan mutum ya duba kamar su resolution ɗinsu, ko kuma in ce kamar wani ƙuduri nasu, sun kawo cewa matashi daga farko dai sai suka ɗauko mataki na Musulunci, inda suka bani sha'awa kenan. Wata matakin farko sai suka ce shine transitional period from the dependence of childhood, watan mataki na fita daga lokacin ƙuruciya ko yarinta wanda yake dogaro da wani zuwa matakin da zai koma ya zama cikakken mutum.
Cikakken mutum zai zamanto mai 'yancin
mai 'yancin kanshi kenan. To wannan haka Musulunci ya tanadar ma matashi. Watan matashi zai taso daga yana jinjiri zuwa ya kai shekara kaza, ya kai kaza, har ya kai wannan. A gaba sai suka kawo cewa wasu sun ce matashi shine wanda yake daga cikin tun daga yarinta zuwa shekara 15 zuwa shekara 24. Wasu kuma a gaba again, duk a cikin wannan shafin su mutum ya duba zai gani, sai suka ce matashi shine wanda ya tashi daga shekara tun daga sanda aka haife shi, zero day kenan a duniya, har zuwa lokacin da ya kai shekara 35.
Ana itibarin shi matashi.
Shi matashi ne.
Na'am.
To kaga wannan matakai da suka kawo guda uku, zan iya cewa tunda hukuma ce ta duniya, to ta iya yiwuwa sun yi amfani da hikima nasu, suka ɗauki mataki na addinance, suka ɗauki na al'ada, sannan suka ɗauki kuma ma'arufi ga mutane.
Na'am. Mhm. Na'am, kasantuwar mafi yawancin mutane suna karkata ga addini.
Ga addini ne, shi sa suka fara kawo wannan.
Na'am. Mhm, mhm.
To wannan ma'ana kenan na matashi.
Na'am.
Amma a mataki na addini, shi matashi ana nufin wanda ya kusanci lokacin da zai zama cikakken mutum, ya kusanci wannan.
Na'am. Mhm. Na'am.
Idan muka duba manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa a cikin hadisi ingantacce, addibu auladikum ala salasati hisalin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Na farko ya ce hubbi nabiyukum, na biyu ya ce hubbi ahli baitihi, na uku wa qira'atul qur'an.
Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗannan matakai da manzon Allah ya kawo, sai mu ɗauka hubbi nabiyikum wa qira'atul qur'an wa hubbi ahli baitihi.
Mhm. Na'am.
Manzon Allah ya nuna kuma a wace shekara ne za a matsanta ma yaro wurin yin sallah.
Mhm.
Sai manzon Allah ya ce a shekara 7.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci ne in bai yi sallan ba har za a iya mishi wani hukunci? A shekara 10.
Na'am. Mhm.
To kaga tsakanin shekara 7 zuwa shekara 10, matashi ko in ce yaro ya tashi daga matakin yanzu ya iya cin abinci, ya iya kaiwa bakin shi, ya iya wanke hannu, ya iya ɗahara, ya ga yadda ake alwala, ko da bai gama iyawa ba, ko da muƙaddara waɗansu abubuwa, ya fara bambance daman shi da hagun shi, ya fara sanin wannan baban shi ne, wannan maman shi ce, ya fara sanin wannan abokin baban shi ne, wannan abu ne mai cutar da shi, zai ji tsoro har ya gudu.
Na'am. Mhm. Na'am. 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 To ya fara bambance waɗansu abubuwa. Na'am. Sosai. Sosai gaske. Na'am.
Ya fara yin hiyalin abubuwa wanda misali za a iya ce mai ga dodo nan, duk da yake ganin dodon ba, to amma zai tsorata saboda ya fara hiyalin cewa dodo wani abu ne mai cutarwa.
Mhm. Na'am. Duk da bai taɓa ganin dodo ba. Na'am. Mhm. Mhm. Mai ba da tsoro.
Madalla.
Na'am. Na'am.
To saboda haka ga a musulunci ya koya mana daga shekara 7 zuwa shekara 10 yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa ko a ɓangaren educationist, watan masu asasa ilimi, ko kuma in ce wanda suke tsara ilimi da yanda yake, za ga yawanci suka raba shekaru daga sanda aka haifi yaro zuwa shekara 2, daga shekara 2 zuwa shekara 7, daga shekara 7 zuwa haka haka.
Na'am. Mhm. Mhm. Zuwa na'am. Mhm.
To akwai shekarun da za a ce yaro yana mataki kamar na biri ne, ɓanna kawai yake.
Sosan gaske.
To a wannan matakin dole a kwaɓa mishi duk abin da aka bar shi a kai, to zai ɗauka daidai ne.
To zai ci gaba da shi ne.
Duk abin da aka hana shi, to zai gane wannan abin ba mai kyau ba ne.
Mhm. Mhm.
Ko da kuwa zai yi, to zai zama a ɓoye zai yi, ya san ba abu ne mai kyau ba, kuskure ne kenan.
Shi ma kan shi yana fahimtar kuskure ne.
To saboda haka mu a yanda musulunci ya nuna mana kenan.
Sosan gaske. Na'am.
Sannan bayan an kai gaba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya nuna mana akan jikokinsa.
Mhm. Na'am.
Domin abin da ya sa ban ci 'ya'yansa ba, saboda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake mataki na Maka, ana matakin tauhidi da sauransu, aka koma Madina, to wasu abubuwa na mu'amalat ba su riga sun zo sun zauna ba yanda manzon Allah zai yi kaza ko wani abu.
Mhm. Na'am. Sosan. Mhm. Mhm. Mhm.
Amma a Madina, sai da Fatima ta yi aure, ta haifi Imam Hassan, ta haifi Imam Husaini da sauransu, ga su Abdullahi bin Abbas da suka taso tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. Mhm. Sosai.
To manzon Allah ya dinga nuna musu abubuwa.
Mhm. Sosai.
Abdullahi bin Abbas yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa cewa in yi wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba zai iya yin sa ba.
Mhm. Na'am.
Ma'ana duk abin da za ka sa yaro ya yi, yawa ya zama kana aikata shi.
To kai ma ka yi ƙoƙari ya zamanto ya ga kana aikata. Na'am.
Ya ce da yawa abubuwan da nake yi nakan yi ne don koyi da manzan Allah, ko dai manzan Allah ya tabbatar min da shi, ko manzan Allah ya kore min shi.
Masha Allah. Na'am.
Ma'ana yakan ga manzan Allah na yin sallah, zai zo ya yi sallah.
Shi ma ya je yi sallah. Na'am.
Wasu lokutan manzan Allah zai ce mishi ka takaita ko ka tsawaita ko wani abu makamancin haka. To haka kamar Imam Hassan alaihi salam yana cewa na koyi, wani ya tambaye shi a cikin maganganunsa, kamar yadda Ayatollah Rishahid ya rubuta a cikin wani littafinsa da nake karantawa, cewa wani ya tambayi Imam Hassan yake ce mushi me ka fara koya a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
Sosan gaske. Na'am. Mhm. Na'am. Al-Mujtaba. Mhm.
Sai ce na fara koyan alkur'ani gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda mafi yawancin maganar da manzon Allah yake yi alkur'ani ne.
Na'am. Mm. Na'am.
To haka mu a yanzu idan yaro ya doshi irin wannan shekarun, to abin da ya kamata a ringa yawaita koya mushi shine alkur'ani.
Na'am.
Ko da abu za a yi, ya zama an danganta abin da alkur'ani, a nuna mushi muhimmancin alkur'ani.
Sosan gaske. Da ake sosai.
Idan muƙaddara Ya ba da wani abu, aka ba shi wani abu, sai a ce Alƙur'ani ma ya ce man ja'a bil hasanatin falahu asharatu amsala misaliha.
Na'am. Amsali.
Kaga zai ga to ashe Alƙur'ani wani kundi ne da rayuwar ɗan adam.
wanda ya yi daidai da rayuwar Na'am.
Ba lokacin da ya wuce ba, ba lokacin da zai zo ba, a'a, gaba ɗaya rayuwar ɗan adam da ta da da ta yanzu da ta gaba ta haɗa Alƙur'ani. Sannan ya zama mu kiyayi abubuwan da za mu yi, domin shi yaro a wannan lokacin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, shi yaro duk abin da ka sa masa, kal kitabata alal hajar.
Na'am, zai riƙe.
Zai riƙe ne. Duk abin da ka koya ma yaro, in yaro ya ga kana abu, to in ya riƙe abin fa ya riƙe kenan.
Sosan gaske.
Yana da wahala, kamar rubutu ne akan dutse. Saboda hakan ana ga sa mishi karatu, yana haddacewa, yana zama a kai. Kuma in ka duba ko a zamanance, muƙaddara yanzu kamar gine-gine. Gini in ba a yi foundation mai kyau ba, to gini ba zai zauna ba. Ko ya zauna zai rushe.
Zai rushe sosai.
Amma in aka samu kyakkyawan foundation, to shi kenan. Misalin da zan kawo wannan akan wannan, kawai zan kawo misali guda ɗaya ne. Imam Hassan alaihi salam ya rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya rayu da mahaifiyar shi sai da Fadimatu Zahra, ya rayu da mahaifin shi Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam. Me ya koya? Za mu ɗauki abubuwa da yawa, amma bari mu ɗauki maslahan al'umma.
Masha Allah.
Me yasa Imam Hassan bai yi fito na fito da Muawiya akan wasu abubuwa iri-irin waɗannan ba? Maslahan al'umma. Saboda abin da ya lura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai sauƙi ne a cikin al'amuransa, kuma yana bin abubuwa a halin da ake ciki.
Zuruf, yana kallon wani lokaci ake.
Wani yanayi ake ciki. Duk da Imam Hassan ai yayi musharaka tare da mahaifinsa Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam lokacin yaƙin Siffin, ko?
Sosan gaske, tare da shi
aka yi komai. Amma me ya hana lokacin da Muawiya ya kawo waɗannan abubuwa, me ya hana bai zara takobi ya tara jama'a an je an yaƙe shi ba? Saboda maslahan
Ya dibi al'umman da yake tare da
tare da su da kuma wannan zuruf ɗin. To shi yaro yakan zamanto wani irin kaman transformer. Zai anshi abu ya daidaita shi, ya kuma fitar da abin da ya kamata. Shi sa ake cewa idan ka ga yaro a ƙofar gidansu, sai ka kira shi ka ce wane yaka, da ya zo ka ce je ka kira min babanka, sai ya ce ba za ni ba, to an ce haka baban shi ya koya mishi.
Ya Allah.
Shi sa kowane lokaci Hausawa ma sukan yi karin magana suna cewa ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
Kukan gidansu yake.
Yau saboda haka to shi matashi a waɗannan transitional lokacin nashi yana buƙatar a ringa shiryar da shi da abin da ya kamata na addini da na al'adan mutane wanda bata saba da addinin ba, urf, ya gane cewa abu kaza mai kyau ne, abu kaza mara kyau ne, abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne. To a jimlace dai kawai matashi shine wanda yake tsakanin shekaru na yaranta zuwa shekaru na ƙuruciya zuwa shekaru na zama dattijantaka.
Masha Allah.
Wannan a taƙaice za mu iya ɗaukan shi mu ce shine matashi. Wanda duk ya kai wannan to ya wuce shekarun matashi. Ya kai shekaru na dattijantaka. Kuma shekaru na dattijantaka ɗin nan, in muka duba a Alƙur'ani ma, Allah ya kawo mana misalai daban-daban. Duka annabawa baka jin Allah ya ce mun ba su hukunci ko suna yara ko suna wani abu.
Na'am, sai dai 'yan kaɗan
sai dai 'yan kaɗan. Amma annabawa guda biyun nan, Allah maɗaukakin sarki sai yayi tahsisi a kansu. Misali, Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya Yahaya huzul kitabi quwwatin wa atayna wal hukuma sabiya, saboda ayi tahsisin cewa shi fatin yana saurayi aka ba shi hukunci. Ma'ana shekarunsa suna ƙasa da 40 aka ba shi hukunci. Sannan har ila yau akan kisar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam, zamu inda Allah ke cewa akan magana Annabi Isa kenan, wazkur fil kitabi Maryam, ko ina ganin wazkur fil kitabi Isma'ila.
Na'am. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهما حجابا.
To ƙarshe inda take cewa, inda Allah yake cewa fa asharat ilaihi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Kaga ni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. To kaga waɗannan annabawa guda biyu, Allah ya magana da su, ya magana da mu, ya magana da su, kuma ya nuna su suna cikin katagari na yarinta. To kaga a nan za mu iya gane cewa ma'anan yarinta ɗin nan, daga sanda aka haifi yaro zuwa sanda ya kai shekara 40, duk ana cikin marhala na sharp Wata ana kiran matashi duk a wannan lokacin. Amma daga lokacin da aka kai 40 aka yi crossing, to kaga wannan lokacin an kai Shekarun dattijantaka ya zo.
Yanzu dattako ya kai.
Kuma har ila yau a Alkur'ani dai Allah ya nuna mana cewa shi yaro ko kuma shi ɗa ba sai yana da wasu shekaru ne da suka wuce yarinta a gurin shi inda iyayen shi na nan ba. Matukar iyaye na nan, to su suna kallon yaro, suna kallon ɗa a matsayin yaro.
Yaro ne, haka yake.
Domin kalmar bunayya da Larabci kalma ce ta tausayawa, ya kai ɗan ɗana, wanda yawanci za ga mun fi ma yara ƙanana ne.
Ya bunayya.
Ya bunayya, amma
Aqimi salata wa amur bil ma'rufi wa nahy anil munkari.
A kisar Annabi Luqman.
Wasbir ala ma asabaka.
Madalla.
Duka dai haka.
Irin waɗannan kaga abu yawa. Sannan kuma in ka duba za ga kaman Annabi Nuh alaihi salatu wasalam, ai da yayi magana da Kanana ya ce ya bunayyar kab ma'ana.
Alaihi salam. Wala takun ma'al kafirin.
Ka gani, ka hau tare da mu. Duk da yake a yawancin malaman tarihi da sunna da Shi'a sun tabbatar cewa a wannan lokacin shi Kan'an yana tsakanin shekara 60 ne da bakwai zuwa 70.
Amma sai yayi amfani da kalmar ya bunayya.
ya bunayya. Saboda shi a gurin shi dai dan shi ne.
Har yanzu dai yana ɗan ƙarami yake kallon Masha Allah.
Har yanzu yawwa, yana kallon shi a ɗan ƙarami. To saboda haka duk da wannan su ne shekaru na ƙuruciya, to har ila yau kuma shi ɗa matuƙar iyayensa na nan, yana nan a wannan marhala na suna kallon shi a matsayin yaro.
Sosan gaske.
Kuma har ila yau za su hango wasu abubuwa da yawa saboda ilimi, saboda tsawon rayuwa, domin akwai ilimi na rayuwa, tajruba wanda shi ba zai iya hangowa ba.
Tajruba kenan. Sosan gaske.
Yawwa.
An gaji, an ga yau.
An gaji, an ga yau. To saboda haka a jimlatance kenan, matashi shine yake tsakanin wannan shekaru, amma mu muna da ƙarin kamar shekaru 4 ko 5 akan yadda su UNESCO suka ce, tunda su sun kai 35, mu kuma har ya kai 49 da wani abu yana daga ciki.
Yana nan wurin.
To akwai na ƙarshe wanda shine ban kawo ba cikin ukun nan, a mahanga na da yawan sufaye. Su da yawa cikin sufaye sun tafi akan cewa yaro daga sanda aka haife shi yana nan a matsayinsa Na yaro har sai ya kai shekara tsakanin 40 zuwa 53.
Na yaro. Masha Allah.
Wannan shekara 40 zuwa 53 a fasarar sufaye shine cikansa na matsayin Ya kai kamala.
Kamala.
Shi yasa suke danganta wannan da abin da ya faru akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah an mai wahayi yana shekara 40, ya zauna a Maka shekara 13, shekara 53 kenan.
Masha Ya je Madina.
Sannan ya yi hijira daga Maka ya koma Madina. To saboda haka a fassara na tasawuf cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira sai da ya cika sunansa na Ahmadu.
Masha Allah.
A ƙa'idan hisabi, alif yau Madalla.
Wannan an koma ɓangaren malamai.
Alif yana ɗaya, ha'un yana takwas, mimun tana 40, dalun tana huɗu. So in ka haɗa Ahmadu zai baka 53.
Masha
To sai da ya cika ya kai matsayinsa na Ahmadu sannan ya yi hijira zuwa Madina.
Aka ce mishi ya je.
To shi ya sanya kuma ma kamar siyakin Alkur'ani ya zo da haka. Kamun manzan Allah ya zo, sai Annabi Isa alaihi salatu wasallam, wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila yawa inni rasulullahi ilaikum lima bayna yadayya min at-taurata wa ubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu.
Ya bani ilaikum musaddiqan wa mubashiran bi rasulin
To har sai da kamun ya zo, ma'ana kamun ya zo Madina, tun daga lokacin Annabi Isa har sanda manzon Allah hijira daga Maka zuwa Madina, yana nan a matsayinsa na Ahmadu.
Masha Allah.
Amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya je Madina, sai ya koma Muhammadu. Sai Allah ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ma kana Muhammadin
Aba ahadun min rijalikum.
Yawa, to Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama.
Muhammadur
To saboda haka a mahanga ta sufaye, daga shekara 40 zuwa 53 duk mutum yana cikin gayar shabab ɗinsa.
Masha Allah.
Amma in ya crossing 53, daga 40 ɗin zuwa 53, to shikenan kuma an riga an kai lokacin dattijantaka. Shi ya sanya ma za ga kamar mai littafin nan Zuhudu yana cewa iza asha mur'un 50 haulan walan tarfihi asasul ifafi, to fala tusibanna lahu rishadi. Idan kaga mutum ya kai shekara 50 yana wani hali guda ɗaya,
bai canza shi ba,
halin nan kuma ba mai kyau ba, ko da mai kyan ne, amma ya kai shekara 50 bai canza ba, to kada ka yi mai tsammanin canza wannan halin.
Zai canza wannan ra'ayin.
Zai canza. A haka kuma za a karasa.
Masha Allah.
To wannan a taƙaice dai kenan insha Allah.
Muna godiya sai da sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
To kafin mu je tambaya na gaba, akwai wani ishara da kuka yi a cikin jawabinku akan cewa shi matashi yakan karɓi tarbiyya ta ne ga mahaifan shi duk abin da ya ga suna yi.
Amin, alhamdulillah. Na'am. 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 Haka.
To kaman ina ɗan so a ƙara mana haske akan mahaifa su kula sosai wajen abin da ya kamata su yi, saboda ɗiyansu fa suna koyon su ne kai tsaye.
Na'am. Na'am. Wace. Na'am. Na'am, haka ne. Wannan idan muka duba Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu, yana akwai maganganunsa da yawa wanda suka yi kama da wannan.
Tagammadahu Allahu bi rahmatihi wasi'a.
Zan kawo magana guda biyu ne na shi Shehu Usman bin Fodiyo da na wani babban malami Sheikh Ahmad Sukairaj.
Na'am.
Shi Sheikh Ahmad Sukairaj malamin ɗariƙa ne sosai, kuma shi ne malamin Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shehu Usman dan Fodiyo an ce wataran yana zaune haka sai ya aiki wani daga cikin 'ya'yansa, ba a dai faɗi ko sunan waye ba.
Na'am.
To da ya aike shi sai ita iyalin Shehu Usmanu take ce ma Shehu Usmanu, "Shehi baka cika sa yara su maka kaza ba, amma yau ka sa."
Na'am.
Sai ce eh, abin da ya sa ina so ya ga abin da nake yi, in dai har zan sa shi abu to zai ɗauki abin da muhimmanci, ya san yana da muhimmanci.
Sosai. Sosai.
Ma'ana abu ne kaɗan kaman kofin can misali, sai ka ce ɗanka ya miƙo maka.
Na'am.
Shi duk abin da ya ga kayi ya san abu ne mai kyau, akwai hikima a ciki.
Akwai hikima cikin hakan sosan gaske.
To shi Usman ya ce ya yi haka ne saboda yana son ya isar ma da ɗan shi wani saƙo. Wani saƙo ne?
Sosai.
Da ya kawo buta ya alwala, sai Shehu ya ce mushi ɗauka kankamai da kai ma yi alwala.
Na'am.
Sai ce Shehu ba lokacin sallah ba ne. Ya ce eh, ai kullum ka kasance cikin masu alwala.
Amma dai kai. Ya Allah.
Watan shi saƙon da Shehu Usman yake so ya koya masa shine zama cikin alwala, kamar yadda manzo Allah ke cewa alwudu ala wudu'in nurun ala nurun. To yana son ya zama ya nuna mushi cewa zama cikin alwala ba ƙaramin tarbiyya ba ne, ba ƙaramin tarbiyya na ruhi, tsarkin ruhi, sannan kuma da muhimmancinta.
Nurun ala nurin. Na'am. Sosan gaske. Na'am. Masha Allah.
Mutumin da duk ya saba yin sallar nafila sai ka kwaɓe shi akan sallar farilla?
A babu.
Yawwa, mutumin madalla, mutumin da ya saba yin alwala ba kowane lokaci kawai na sallah ba, a yakan yi alwala haka nan kawai.
Na'am.
To kaga lokacin sallah ma ba sai ka madalla.
Na'am. Bai da buƙatar sai na'am.
To wannan hikima ta shi Usmanu kenan radiyallahu ta'ala anhu.
Sosan gaske. Na'am.
Sannan shi Sheikh Ahmad Sukairaj yana cewa yana ma a cikin rubuce-rubucen shi da yawa ya rubuta akan yanda mutum zai zama mutumin ƙwarai. Ya ce wahtar li nafsika man ada'a inna ɗiba'a tasruqu ɗiba'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce kullum ka zaɓan ma kanka mutumin ƙwarai. Ma'ana kai uba ka zamanto ambasada na ƙwarai akan 'ya'yanka.
Sosan gaske.
Daga cikin kurakuran da muke yi, masalan mutum yana kallon wasu shirye-shirye wanda ba su dace ba, ko kuma yana yin wasu abubuwa, misali muƙaddara kamar shan taba misali, kana son ɗanka kada ya yi, amma shi za ka aika ya je shago ya siyo maka taban nan, yana kallo ka sha ka gama
Sosai. Na'am. Sosan gaske. Sosai. Wata rana shi zai ce a kunno daga can.
daga can. To kaga duk abin da za ka yi yana da kyau ka yi, ka koya ma yaranka, ba ma shi yaro sautari da yawa ba sai ka ce mishi yi kaza ba, yana kallon ka ne.
Na'am. Sosai. Na'am.
Imam Ali bin Abi Talibin alaihi salam a cikin Nahjul Balaga ai yana cewa ku koya ma yaranku tarbiyya da ayyukanku ba da maganganunku ba,
Assalam. Na'am. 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 Su gani a aikace lokacin da kuke na'am.
su gani a aikace. Sautari da yawa idan yaro ya ga kana yin abu shikenan zai ɗauka kawai.
Zai ɗauka sosai, sosan gaske.
Akwai yaro da nake da shi ƙarami, Ahmad Abul Fatahi, idan ka kira shi ka ce maka addu'a, zai addu'a sai ya shafa.
Na'am.
In ka kira shi maka sallah zai tashi ya ta kwatanta, kuma shekara shi 2
Bawan Allah. Amma tun da ya ga ana yi, na'am.
zai ta kwatanta irin waɗannan abubuwan yana yi.
Na'am, tun da ƙwaƙwalwan shi tana ɗaukan wannan suran, za ta aje wannan suran kuma.
Tana ɗaukan sura, za ta aje wannan sura ɗin. Kuma in ta aje wannan suran, kamar yadda manzon Allah ya ce kal kitabati alal hajri, kan naqashi alal hajri, kaman kwakulan dutse ne ka yi wani abu da dutse, yana da wahala ya goge ai.
Na'am. Alal hajari. Na'am. Bai gogewa.
Masha Allah. To saboda haka shi ma yaro idan ya ga kai abu, in dai ya capturing din wannan abun ya ɗauke shi, shikenan zai daɗe wannan abun bai fita daga cikin kwakwalwar shi ba.
Na'am. To masha Allahu, muna godiya sai da Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Ana nuna muna lokacin tafiya hutun takaitaccen lokaci, sai dai mun dawo kenan.
Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan za a ci gaba da bibiyar wannan shiri namu mai suna Bako na Musamman. Kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda in muka dawo za mu ɗora tare da babban baƙonmu Malam Muhammad Awal Sharif insha Allah. A kasance tare da mu.
To, masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin namu mai suna Bako na Musamman, wanda idan ba ku manta ba muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi harkar matasa. Babban bakonmu a cikin wannan shiri, kamar yadda na faɗa muku, shine Malam Muhammad Awal Sharif. To kuma in ba ku manta ba mun ji menene matasa. Akar makalla, sai tambaya ta gaba. Abin da yake faruwa, za mu ga matashi ya samu kanshi cikin waɗansu al'umma waɗanda sun girme shi a shekaru, ko kuma ya zamanto shi ya girme su a shekaru, wanda mun sani a al'adan Malam Bahaushe a wannan shekaru shi wannan matashin za a iya bashi umarni ko kuma a hane shi.
Ina fahimta.
Amma to sai gashi yanzu Turawa suka zo mana da wata sabuwar al'ada, shine idan mutum ya kai wannan lokacin yana da 'yancin To ban san me za ku ce akan shi ba.
lokaci kashi. To, alhamdulillah, a farko dai idan muna so mu magance irin wannan, abu na farko shine a ɗora ma yaro addini.
Sosan gaske.
Akwai malami na a Kano, Shaw Ali Harazimi, Allah ya mishi rahama, ya rasu kaman shekarun baya haka. Wata ran naji sai na ji suna magana da wani, shi kuma ya kawo kuka akan iyalin shi generally. To sai Shaw Ali Harazimi yake ce mishi, idan kana so ka yi maganin matsalolin iyali, ka kashe su da Allah.
Masha Allah.
Sai ya ce, Shehu, ban gane ba. Sai ya ce, duk abin da za ka yi, ka yi musu abu yanda Allah ya ce.
Masha Allah.
In kai musu haka, to ka gina su akan turban da ba za su iya watsewa ba.
Kuma ko da mutum ya wuce,
ko da mutum ya mutu, ya gina su akan wannan.
Sosan gaske.
Shi ya sanya su Turawa da suka kawo wannan, idan yaro ya kai shekara 18, ana ganin yana da hurriya, zai iya barin gidansu, zai zaɓi addinin da yake so, zai yi abin da yake so. To su kansun a yanzu, idan ka duba a shekarar da ta wuce, shekara ta 2018, na ga wani shiri da aka yi da wani bature, ana magana akan me yake kawo yawan harbe-harbe a ƙasashen Turai. Za ka ga yaro ya ɗauki bindiga ya je ya harbi mutane, sannan kuma ya kashe kanshi.
Kawai ya harbi wani.
Me ye wannan? To wani bature ne wanda ake kira psychologist, watan mai ilimin abin da ya shafi ɗabi'u na mutane. Sai yake cewa shi a binciken da ya yi a lokacin kuma, ya ce Harvard University tana gab da ta wallafa wannan binciken da ya yi, cewa na farko, watan depression, da Hausa za a iya cewa kamar damuwa kenan ko yawa ko kadaici na yara yana sa su wannan hali.
Masha
Yaro ya kai shekara 18, iyaye suna ganin yanzu ba ruwansu da shi.
Kawai kowa ya ƙyale shi.
ya je Shi kenan, ya je rayuwar shi daban da sauransu. To akwai abin da bai kai a ce ya yi kanshi wannan ba.
Wato damuwa ta tattaru, yawan tunani
Ta tattaru, da sauran damuwa sai ya je ya kai ga ya irin waɗannan. Shi ya sanya mu a musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zama babban misali a gare mu, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki Alƙur'ani ke ce mana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, ya zamanto mai koya muku hali kyakkyawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan sai da Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, bayan ya yi mata aure, Fadima ta ce, ƙalla yauman yambi illa wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fi baiti.
Salamullahi Allah Allah.
Ta ce ɗaiɗaikun rana ne zai wuce ko kuma ranaku ne za su wuce face manzon Allah sai ya zo gidana.
Allah. A matsayin shi na mahaifinta.
A matsayin shi na mahaifi. Me manzon Allah yake zuwa gidan sai da Fatima? Na'am, duk mai hankali ya san abu biyu ne: yi daidai, ki bar ba daidai ba. Sai da Fatima az-Zahra salamullahi alaiha ma'asuma ce, ba ta sabo kwata-kwata.
Amma duk da haka nan
Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa gida, rana ɗaiɗai ne ba zai shiga gidanta ba.
Kaga ya akar makalla ya ci karo da al'adar malam Bahaushe.
Al'adanmu na yanzu, yanda da yawa za mu ɗauka, idan misali kana da ya ka aurar da ita, ko kana da ɗa namiji ya aure, to in kai ka shiga maganan shi, to sai in an samu wani saɓani ka daidaita.
Shikenan.
To an samu akasi akan haka. Yana da kyau ya zama komin shekarun da ɗanka yake, Ka ringa sa ido a kai.
Sosai.
Domin sa idon nan yana taimakawa, akwai abubuwan da in daidai ne sai ka shajja'a shi a kai.
Ya ci gaba da
Sai ya zama kaman kame allura. In ba daidai ba ne, tun yana farko bai zama jikin shi ba. Domin Bature yana da wata kalma da yake kira addiction. Wato shine abu ya zama jikinka. To in abu ya zama jikin mutum, fitar da shi yana da wahala.
Sosan gaske.
Amma kana mu'ashara da shi, kana mu'amala da shi, za ka ga abin da ya fara ka ce, a kai, bari wannan, ba shi da kyau. To wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ya sa ido a kan 'ya'yan shi da kuma ma sauran jama'a gaba ɗaya. Idan muka duba Alƙur'ani a cikin Suratul Luqman, ai za mu ga yanda Annabi Luqman alaihi salatu wasalam yake yi ma ɗansa tarbiyya.
Sosan gaske.
Kaga tun daga inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya bunayya inna in takum misqala, har dai zuwa inda Allah yake cewa ya bunayya aqimis salata. Kaga na farko kenan, ya kai ɗana, ka tsaye da sallah. Tsaye da sallar nan wajibi ne a kanmu. Abin da yasa da yawa akan kawo maganan sallah, annabawa sukan yi umarni da sallah, saboda ita as-salatu imaduddin, man aqama ha faqad qama din, wa man taraka faqad taraka din, aw man hadama ha faqad hadama din. Shi yasa kuwa kissar Annabi Isma'il a cikin Suratu Maryam, za mu je inda Allah ya ce ai wa zukur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati, sannan aka ce wa zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Kaga wannan siddiqan nabiyan, martabar da ya samu ta alakantu da wa kana ya'muru ahlahu bis salati. So da haka umarni ba ƙaramin al'amari ba ne. Ba ƙaramin al'amari ba ne zama kana umarni, domin ita kalma na umarni din, ai kamar mu Allah maɗaukakin sarki da ya halice mu, kaga ai ce mana yi mu yi kaza.
Na'am, ya ba da umarni.
Ya ba da umarni. Mu bar kaza, ya ba da umarni. To matuƙar kana babba, lallai wajibi ne ka dinga sa ido akan yara, domin wani abin za su yi shi ne don gwaji. In an ce su bari, za su bari.
Amma in aka ƙyale, za su ci gaba.
Za su ci gaba da yi akan haka. To saboda haka a sa su akan turba irin wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ma ƴaƴanmu ba, ba iyalinmu ba, sai manzon Allah ya magana jumlatan. Ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastadi fa bi lisanihi, fa in lam yastadi fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman. To kaga marhala manzon Allah ya kawo wannan fa, ayyi munkarin, kowane abin ki, kuma kowane ne ya aikata.
kuma kowane ne ya
To ballantana kuma wanda Allah ya dora maka takalifinsa a kanka. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ingantacce, kamar yadda Imam Ali a cikin Nahjul Balaga ya kawo, ya ce haƙƙin uba ne ya zaɓawa mata ɗansa wata ƙwarai, ya zaɓan masa suna na ƙwarai, sannan kuma ya tarbiyyantar da shi ala millati Ibrahima. Millati Ibrahim ita ce millati Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To so da haka wannan yana nuni kenan ba wani shekaru mu a musulunci da yaro zai kai da za a ce ba za a tarbiyyantar da shi ba. Na'am, ya kai shekarun takalif. To nan shekarun takalifi din, ma'ana Allah ya kai shi Munzali na za a rubuta mishi littafi in yayi aikin alheri, ya samu A shari'a, amma bai samu 'yancin kanshi a gurin iyaye na tarbiyyantarwa ba.
Ya samu 'yancin kanshi a shari'a.
Duk da yake kuma tarbiyyar za a yi applying ɗinta a method ɗin da za ta amfani mutum. Misali, akwai wata kisa. Ran nan ina karanta wani littafi na Ayatollah Muhammad Rishari da ya rubuta na Hajjul Fasaha. To a cikin ta'aliqat da aka yi na littafin, sai wani ya kawo wata kissa na Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam, alaihi salam gaba ɗaya. Ya ce wataran Imam Hassan da Imam Hussein suka zo suka tarar da wani ya musulunta. Ga gajiya, ya iso Madina kenan, ya haɗu da manzon Allah, sai ya musulunta.
Allah.
So da haka da ya musulunta bai iya alwala ba. Ga lokacin sallah, ya ga kowa na alwala.
Bawan Allah.
Shi kuma ga shauƙin ya je ya yi sallah a bayan manzon Allah.
Manzan Allah, saboda fursa ce babba.
Fursa ce babba. Saboda haka sai ya yi sallah, sai ya alwala dai ga ta ga kamata. To Imam Hassan da Imam Husaini duka suna kallon abin da yi. Bayan an idar da sallah, sai Imam Hassan sai ya kima kowa magana, sai ya zo gurin shi ya ce, baba, ya ce na'am, ya ce da Allah muna gaddama ni da dan uwana akan alwala. Sai shi gashi dattijo, gashi kuma sun tambaye shi abin da bai sani ba.
Ayyo Allah.
Amma shi Imam Hassan hikima ya mishi. Sai ce bari in yi, in na yi kaman gyara in ba daidai ne ba, shi ma yayi.
Yayi a ga wa ya fi iya.
Wa ya fi iyawa. So da haka sai suka mai alwala dalla dalla. Imam Hassan yi alwala, cikakkiyar alwala ya kare.
Sai Imam Husaini shi ma yi irin tashi.
Na'am.
Sai ya ce to ni duka ku biyan gaskiya ban ga wanda ya ba daidai ba.
Na'am.
Amma ku sake yi. Imam Hassan ya sake yi, Imam Husaini ya sake yi. Shi yana ƙoƙarin ya haddace ne.
Shi yawa, shi ilimi yake ɗauka.
ya ga yadda Ilimi yake ɗauka.
Masha
Amma su da yake su masu ilimin kimsashe ne, Amma kuma ilimi suke badawa.
Su ma ilimin suke badawa. Masha Allah.
Saboda haka Imam Hassan yayi, Imam Husaini yayi, ya ce ku ƙara yi, suka maimaita suka yi. Shikenan bayan sun ƙare ya godiya, ya ce daga yana suka ce ai su jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce "Ah, masha Allah, masha Allah." Shikenan suka ta bayan sun dawo gida sai da Fatima ta ce mahabar kuma yau, to yau me labarin ku? Dan ko lokaci suka dawo an bincike su da mutane.
Sai an bincike su, ya kuke mu'amala da mutane.
Sai shi Imam Hassan ya ce ai yau mun haɗu da wani dattijo ya zo ya musulunta. Yana musulunta lokacin sallah ya alwala ba kan gado. Saboda haka bayan an ƙidar sai na kira Hussein na muka yi kaza, muka yi alaula, na yi daidai, yayi daidai, muka ƙara ya ta cewa maimaita har sau uku. Sai muka ga ya iya, sai da muka ce to in daidai muka yi shi ma yayi. Sai yayi yadda muka yi, suka ce eh to lalle mun yadda daidai muka yi.
Allah Allah.
Saboda haka sai da Fatima ta sanya musu albarka akan wannan jan aiki da suka yi.
Wannan Sosai.
To saboda haka a kowane lokaci in ma za ka koya wa mutum abun, to ya zama akwai hikima.
Sosan gaske.
Yaro akwai lokacin da za a mishi faɗa ko a mishi tsawa ko a tilasta shi akan wani abu. Akwai kuma marhalan da in ya kai to udu ila sabili rabbika hikimati hasana.
bil hikima wal mau'izatil Hasana. Na'am.
Idan a wannan lokacin ka matsa, to shaidan shi kuma sai amfani da dama na ya sanya shi taurin kai, ko kuma ya amfani da wannan daman ne sanya shi yin abin a gabanka a zahiri, a bayanka ya ƙi.
Da wannan daman,
Duk hanyoyin shaidan ne.
Sosan gaske.
Saboda haka ina tuna wata kissa lokacin sarakunan Abbasawa. Akwai wani ina ganin cikin a'imma ne alaihi salam, to akwai almajirin shi. Cikin sarakunan Abbasawa din suka wani ya mafarki, haƙoran shi duk sun zube.
Ya Allah.
Sai ya kira wani malami ya ce da Allah malam fasara min mafarki na. To malamin almajirin wancan almajirin ɗaya daga cikin a'imma ne alaihi salam. Sai ya ce mai yana zuwa ba hikima, kamar yanzu yadda masu wa'azin yanzu muke da su. Idan mutum ya zo kawai sai ya ce da kayi kaza, ya ce ai miyan kaza mushriki ne, miyan kaza.
Gaskiya lamari. Kafiri ne, ɗan wuta ne, wa ma ila dhalik.
Yawa, akwai abin da ai a shari'a Allah ya hana mu shan giya kaza kaza, amma sai ya ce fa man tsirra gaira bagin isma alai.
Tadriji. wala adin fala isma alaihi.
To kaga ko gani kai mutum na cin naman alade ko yana shan giya, bai kamata ka ce mushi wannan abin da kai kaza bane, tunda baka san dalili ba, sai ka bincika sannan ka san a wani ma'auni za ka dora shi.
Baka san yanayin da yake ciki. Sosan gaske.
So da haka shi da ya zo ba hikima kawai sai ce mu wannan sarkin ai duka iyalinka za su mutu su baka.
Ya Allah.
Saboda haka kawai sarki ya ce a kulle shi, a je a kai shi a ba shi wahala.
Na'am, a ajiye mishi
A aje mishi da wahala, da aiki mai wahala mai nauyi.
Ya Allah.
Sai ya ce ana ta kiran kowa yana fasara, sai aka ce akwai ko wani bawan Allah ya yi zama a Huzistan, ya yi zama a Khurasan tare da Imam Rida alaihi salam. Ya zauna da jikan manzon Allah, ka sa a kira shi, zai iya maka fassara daidai da mafarkinka. Sai sa aka zo da wannan malamin, sai ce ga to Allah na yi mafarki ne. Sai ce to Allah ya sa na sani. Ne mafarki duka haƙora na sun zube.
Ya Allah.
Sai ya ce masha Allah, za ka yi tsawon rai ne a rayuwarka. Ya zan yi tsawon rai? Ce za ka yi tsawon rai ne a rayuwarka. Ya ce ta inda maƙiyanka duk sai sun ƙare sun baka, sannan kuma da yawa daga cikin waɗanda kake tare da su za ka yi tsawon rai wanda har za wasu za su mutu su baka.
Ya Allah.
Kaga fasara ɗaya ne.
Kuma nafsu shay.
Nafsu shay.
Fassara ita dai ce.
Wannan ya ce duk iyalinka za su mutu su baka. Wannan kuma ya ce a za ka yi tsawon rai. Sarkin ya ji daɗi ya ce to shikenan, ka tashi ka tafi abinka, kai ba magana kullewa. To so da haka hanyar da za a hikima ya wato ya zama su yara ba da komai ne za a yi musu da faɗa ba.
Hikima tana da Sosan gaske.
Akwai wani da na sani, mutumin kirki ne.
Sosai.
To sai zama ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ta kawo wani take so ta aura, kuma wanda ta kawo ɗin nan ba dai mutumin ƙwarai ba ne. Akwai halaye da yawa irin na wanda shari'a ba ta yarda da su ba.
Ya Allah.
Shikenan da aka ta kawo ce a shike so, a to shikenan ba damuwa. A gaban kowa ya goyi bayanta. Bayan sun tafi mahaifiyanta ce "Ya za a yi ka zo ka goyi bayanta?" Ya ce a'a.
Bata.
Ke kin ce mata a'a, ni na ce mata a'a sai ta bijire.
Sosai.
To ni na nuna mata e ne domin ni da ita na san hanyar da zan bi in convincing ɗinta.
Mu samu fahimtar.
Saboda haka shi ya je ya samu wani Ya ce mishi, da Allah wane ka zo ka nemi wance da aure. Ya ce wallahi bani da shirin aure. Ya ce ko ba da gaske ba, domin ka raba ta da wancan. Na san tana son kaza, tana son kaza, to duk abin da za ka yi mata ni zan baka kai mata.
Na'am.
Har ya zama a hikima an raba ta da wancan.
Da wancan ne, na'am.
To an raba ta da wancan, in auren naku ya tabbata fa alhamdu, in bai tabbata ba za ta kawo second choice.
Na'am.
Tunda yawanci dama dan adam zai zama yana da choice first, second, third, haka da sauransu.
Na'am.
To ta haka aka bi aka raba ta da wancan, wannan din kuma Allah ya kaddara ya zo ya aure ta.
Kagan kusan za mu iya cewa sai da wannan hikima ta yi amfani sosai, kuma an ceto watan yarinya.
Ta amfani sosai. Daga ita. To saboda haka a kowane lokaci wajibi ne a gare mu mu tarbiyyantar da su ko mun shekarunsu. Amma kuma tarbiyyantarwan akwai lokacin da za mu kawo hikima a kai.
Sosai.
Ba za mu ce a tarbiyyar da za ka ɗan shekara 2 zuwa shekara 6 zuwa shekara 7 ko 12 ita ce za ka ɗan shekara 30, 32, 33 ba, ba zai yiwu ba.
Na'am. Na'am.
To dole akwai marhala, amma babu wani 'yanci a shari'a da dan yaro ya kai shekara 18 za a bashi abin da yake so.
Na'am. Mhm.
A'a, wajibi ne ana tsawatarwa, wajibi ne ana shiryarwa.
Mhm.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai bar mu haka nan kara zube ba.
Na'am. Kara zube ba.
Komai ya yi a fili, ya aikata an gani domin mu mu koya.
Na'am. Wato sai da kuna so ku ce a cikin wannan ishara kar mutum ya zamanto kamar irin sauran, zaka ga yaro da ya ji an ce ga baba nan, in ya dankara da gudu ɓoyewa yake, bai ma so su haɗu da
Muna. Na. Da gudu. To wannan kuma to kaga wannan kuma akwai kuskure babba.
sosai. Ya kamata ya zamanto ya jawo ɗan nashi ne gare shi domin ya san mushkilolin shi.
Domin ɗan nashi a jikin shi, madalla. Matsalolin shi masalan.
Na'am.
Misali zan kawo, akwai wasu abubuwa da yawa da mutane ba sa fahimtar su sai sun kai wani mustawa na lalacewa.
Mhm. Na'am.
Idan ɗanka da ya ji ka zai ruga da gudu, da ya ji ka misali ba zai zo ya rungume ka ko sannu da zuwa baba ko wani abu ba.
Mhm, mhm. Na'am.
To idan yana wata ɗabi'a muƙaddara irin na shaye-shaye, ai ba za ka sani ba.
Na'am. Ba a sani tunda ai babu shakuwa tsakaninka, bai zama kusa gare ka bale ka sani.
Ba tsakani kusa da yawa, madalla.
Na'am.
Amma in kana janyo shi a jiki da ya ga baba nan sanda zuwa ya zo, zo mu ci abinci, a na ƙoshi, to da zuba ka sha ni ina cin abinci.
Mhm. Na'am.
Za ka ringa kallon al'amuransa inda halak ɗinsa ba haka ake zauna ba, abu kaza kai ba haka ake ba, yi kaza a cikin kaza kaza.
Na'am. Akhlaq ɗin shi, zaman da kai ba haka ake zamna ba. Na'am. A cikin manya ba a yin kaza, kar ka fara yin kaza, ka jira.
To daga wannan zai koyi abubuwa da yawa.
Sosan gaske.
Akwai hirar da taɓa ji an yi da wani daga cikin magabata na arewacin Najeriya, ba zan iya tuna kowaye ba, amma yake cewa kamin ya kai shekara 12 a gidan kawun shi ya taso, ya ce kamin ya kai shekara 12 duk abin da ake yi na masarauta ya iya, saboda ya janyo shi a jiki.
Na'am. Mhm. Mhm. Kuma ya ga abin da ake yi.
Da ake yi.
Na'am.
To haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Imam Hassan yana cewa na koyi furusiya, sukuwa na doki a wurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ya ce duk da yake sanda na taso manzon Allah shekaru sun fara ja, to amma manzon Allah yakan ɗora shi a doki sukuwa da shi.
Na'am. Na'am.
Sau tari da yawa manzon Allah yakan ba shi dokin shi ya hau, ya ce zo mu tsere da ni da kai, wanda ya riga wucewa zai janyo ruwa a rijiya guga kaza, wanda aka bari a baya zai janyo guga kaza.
Na'am. Ya Allah.
Saboda haka shi Imam sai ya ce okay, to bari ya ƙoƙarin wuce manzon Allah dan shi manzon Allah ya janyo.
Na'am.
To amma duk wannan hikima ne da manzon Allah ana mana yawa, tunda ma'asumi da ma'asumi ne.
Hikima ne ana koya mishi ne. Na'am. Na'am.
Amma duk abin da za su yi, za su yi ne domin mu saura na baya mu koyi irin waɗannan.
Akwai hikima.
To yana da kyau ya zama a ringa sa yara akan abubuwa ta hikima, ta wasanni wanda za su janyo su su dawo siratal mustaqim insha Allah.
Allah ta'ala. Mhm. Mhm. Sosai. Muna fatan iyaye su yi amfani da waɗannan shawarwari, kuma matasa su ma su mai da hankali wajen girmama mahaifansu da kuma kusantar mahaifansu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To insha Allahu sai tambaya ta gaba, wani irin taimako ne iyaye za su ba matasa domin su zamanto sun tsayu da kawunansu?
Alhamdulillah. Na'am. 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 To alhamdulillah, har ila yau dai akan wannan ɗin ma zan fara dai kawo misali da Alƙur'ani ala ayyi halin.
Na'am. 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 Mhm.
Idan muka duba ƙissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam,
Alaihi salam. Na'am.
mahaifinsu Annabi Yaqub alaihi salam yana tura 'ya'yan shi zuwa kiwo.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan kiwo ɗin a yanzu a zamanance kiwo na daga cikin manya-manyan sana'o'i.
Mhm. Sosan gaske.
Misali kamar ni zan kawo da kaina.
Na'am.
Na gwada kiwo na dabbobi daban-daban, amma misali zan kawo na kaji.
Masha Allah.
Idan kana da kaji masalan,
Mhm.
Za ka sa kaji kaman guda 1000 a lokacin baya nake baka misali. A kaji guda 1000 ɗin nan za ka ba su abinci kaman buhu 25 kg guda biyar, kowane 200 suna cin buhu ɗaya. Za su baka kwai da kashinsu da wani abu wanda za ka siyar ka samu riba mai dama.
Wanda Hatta da kashinsu sai da Masha Allah.
Eh, saidawa ake yi. To a kaji guda 1000 ɗin nan, masalan akwai lokacin da guda 1000n nan za ka sai da, a wancan lokaci, ba wai yanzu ne currently ba, za ka sai abincin da za su ci, za su ce maka abincin kamar 10,000 da ɗan wani abu, da medication ɗinsu da vaccination da komai, a ce za ka kashe kamar 3,000 misali a rana. To su kuma za ka sai da kwansa kamar 20,000 da wani abu.
Masha
Kaga a kaji 1000 masalan ka sami ₦10,000 a rana ɗaya.
A rana ɗaya.
To wannan na kawo misali ne a yanzu.
Wanda a misalce
Kaga ma'ana kiwon da Annabi Yaqub alaihi salatu wasalam yake tura 'ya'yan shi, yana tura su kiwo ne a matsayin koya musu sana'a.
Tsayuwa da kai, na'am.
Su zama mutane wanda za su zamanto dependent akan su, ba zamanto dependent akan wasu ba. Kuma a yanzu a zamanance in muka kalla, za ka ga mafi yawanci ɗabi'o'in da ake samu na yara su shaye-shaye ko ɗauke-ɗauke ko wani abu.
To gashi Ana ce mana lokaci yana kallon mu, ban san ba a kulasance kamar cikin minti 2 me za a iya ce mana?
Subhanallah. To a cikin minti 2 abin da zan iya cewa shine a koya ma yara sana'o'i. Kamar yanda Annabi Yaqub alaihi salatu wasalam bai bar 'ya'yan shi haka nan ba. Ya koya musu su je kiwo su dawo. Wa'ana zuwa kiwon nan kaga za a tatsi nono, za a siyar, za a yi wasu abubuwa. Saboda haka wajibinmu ne mu koya ma 'ya'yanmu sana'o'i da za su riƙe kawo kansu. Amma babbar sana'a, hadisin ƙarshe da zan kawo shine magana Imamu Ali bin Abi Talib alaihi salam. Yana cewa ku sani abin da kuka bari a cikin 'ya'yanku shi zai amfane su, ba abin da kuka bari a hannun 'ya'yanku ba. Kumail bin Ziyad ya tambayi Imam Ali ya ce, ya Imam, me kake nufi da haka? Ya ce ku kimsa wa 'ya'yanku ilimi da adabi da tarbiyya. Ba abin da kuka bari na gado zai amfane su ba. Ya ma'ana in akwai wani ilimi kimsashe, an sami ilimi, to insha Allah za a juya shi ya zamanto hanyar da za a
Sosan gaske. Shine Imamu Ali yake cewa laisal yatimu man mata waliduhu.
Na masha Allah.
Innal yatima yatimal ilmi wal adabi.
Shikenan. Alhamdulillah. So da a nan fassara malamai sun fassara al-ilm zahiran ilm, al-adab tarbiyya da kuma kasabi. Eh, alhamdulillah.
Muna godiya sai da sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya sa al'umma sun amfana da wannan zama.
Amin, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Masu kallonmu masu daraja, nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu a cikin shirinmu na musamman mai suna Bako na Musamman, wanda ya kasance babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sayyid Malam Muhammad Lawan. Muna fatan Allah ya sa mu amfana ga baki ɗaya. A madadina Mustapha Garba da kuma babban bakonmu, sai da muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.